Lokacin amsa kowane irin addu'a yayi, kowane irin addu'a kake da shi a gurin Allah, to ka zo ga Allah, ka kusanci Allah da zuciya mai kyau da yaƙini a cikin zuciyanka cewa lallai Allah zai amsa ma. Ka zo ma Allah da zuciya mai kyau, ka zo da zuciya mai kyau. Na farko, ka zo da zuciya tsaftatacciya wacce ba haram a cikinta, ka zo da halattacciyar zuciya wanda ka ci halal, ka ci haram, ka ci halal, ka sa halal, kana shan halal, kana kwanciya a halal. Sannan na biyu, ka zo da zuciya wacce take zuciyar nan akwai yaƙini cewa Allah zai amsa mata. Sabida zuwa da zuciya mai kyau, wannan tsaftatacciyar zuciya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ba da labarin wani mutumi wanda wa mat'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, wa ghuziya bil harami, ya ci haram, ya sha haram, ya sa haram. Sai manzon Allah ya ce fa anna yustajabu la, ya ce ta ya Allah zai amsa mai? Saboda haka kar ka ci haram, ka zo da zuciya wanda ta ci halal. Sannan kuma na biyu shine ka zo da zuciya wanda take da yaƙini Allah zai amsa mata, saboda manzon Allah ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku roki Allah kuna da yaƙini Allah zai amsa muku. Na biyu kenan. Sannan na uku, a waɗannan kwanaki 10 idan za ka roki Allah, ka fara ma Allah da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda malamai sun ce duk wanda yake salatin Annabi Muhammad, Allah zai mai wato ar-rahmatul maqarunatu bit ta'zim, Allah zai mai rahama kuma zai ɗaukaka shi. Kamar yadda manzon Allah ya faɗin ma wani sahabi, da sahabin ne ya ce ya Rasulullah, zan dinga yawan salati a gare ka. Sai manzon Allah ya ce mai izan tuqda hammuk, izan tukfa hammuk wa tuqda hajatuk. Manzon Allah sai ya ce to idan kana yawan man salati fa, kasancewa maganin ka riga ka samu maganin damuwa, ba kai ba damuwa. Sannan sai ya ce wa tuqda hajatuk, kuma za a amsa ma bukatunka. Saboda haka ka yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na ƙarshe shine a kwanaki 10 nan idan kana so a amsa ma, to ya zama cewa a lokacin da ka kusanci Allah, ka yi ma Allah kuka, ka faɗa ma Allah bukatunka, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa idza khalawta billahi tabaraka wa ta'ala wa talabta hajataka wa lam tu'ta fastakhdim ma'a rabbika akhlaq al-atfali inna at-tifla idza arada shay'an. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi yace idan kana so ka kusanci Allah, to idan ka roki Allah ka rinka roƙon shi kana kuka, saboda inna at-tifla idza arada shay'an, yaro idan yana son abu, idan ba a bashi ba, baka sai ya kuka har sai an bashi. To kai ma kama Allah kuka. Sannan na ƙarshe, 'yan uwana, a kwanaki 10 nan na Zulhijja idan kana so amsa ma, to ka roki Allah cikin dare, saboda Allah ya rantse da wato dare, Allah yana son dare kuma yana so a roƙe shi cikin dare. Saboda haka ka rinka roƙon Allah a cikin dare a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, Allah zai biya ma buƙatunka. Allahumma barik.